A cikin shirin za ku ji hukumomi a Honduras sun gargaɗi kan wato sun yi gargaɗi kan fuskantar ambaliyar ruwa sakamakon mahaukaciyar guguwar Sara da ta faɗa ƙasar. Tsibirin Guadeloupe kuwa da ke yankin Faransa ya sanar da barkewar annobar zazzaɓin dangi. Yayin da kuma ake shirin zaɓen gwamna a jihar Ondon Najeriya, jam'iyyar PDP ta zargi APC mai mulki da shirya mata kafar ungulu.
E, saboda abubuwan da suka bayyana karara na gayyato 'yan zaune gari banza da ma waɗanda ba 'yan jihar watan Ondo ba, makwauta su shigo da motocinsu, mun gansu suna zuwa baki, kuma da alama 'yan daba ne.
To muna ɗauke da ƙarin bayani. A fagen ta maula kuwa, wasu na ganin zawarcin tsohon ɗan wasan Man City Sane da Manchester United ke yi ba wata dabara ba ce.
Ina ganin ko da Manchester za su nemi dan wasa Sane, to ina ganin sai dai ko a ƙarshen kaka, amma a yanzu a tsakiyar kaka bana jin gaskiya zai ba da wata fa'ida, duba da 'yan wasannin da Manchester suke da su wanda suke bugawa matsayin gefe kenan.
Ta ma kafin rahotannin, bar mu fara da labaran duniya. Shugabar ƙasar Honduras Xiomara Castro ta gargaɗi 'yan ƙasar kan haɗarin da ake ciki na fuskantar mummunar ambaliyar ruwa sakamakon mahaukaciyar guguwar Sara da ta faɗa a tsakiyar ƙasar. Ms. Castro ɗin ta ce an girke jami'an ko ta kwana da na gaggawa domin tunkarar matsalar. Amma kuma duk da haka ya kamata jama'a su gaggauta zuwa tudun mun tsira ko kuma matsugunan wucin gadi da gwamnati ta kafa. Bidiyo da hotunan da aka yada a shafukan intanet sun nuna yadda ambaliyar ruwan ta fara mamaye birnin La Ceiba daidai lokacin da guguwar Sara ta afka yankin. Masu hasashen yanayi dai na cewa guguwar ta Sara za ta ci gaba da tafiya cikin gaggawa da kuma ratsa ƙasashe makwabta kamar Guatemala da Belize da kuma Mexico. Haɗakar jam'iyyun siyasa ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban Sri Lanka na sahun gaba a zaɓen 'yan majalisun da aka gudanar, yayin da aka ƙidaya kusan rabin ƙuri'un da aka kaɗa. Jam'iyyar shugaba Anura Kumara Dissanayake ta National People's Power ta samu sama da kashi 60 cikin 100 na ƙuri'un.
If confirmed, the result will be a boost for Mr. Dissanayake. A two-thirds
Wakilin BBC ya ce idan aka tabbatar da sakamakon, wannan babbar nasara ce ga Mr. Dissanayake, wanda yake buƙatar kashi 2 bisa 3 domin riƙe madafun iko. A watan Satumba da ya wuce ne dai aka zaɓe shi, inda ya alkawarin magance matsalar cin hanci da rashawa a Sri Lankan. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da Robert Kennedy Jr. a matsayin sakataren lafiyar ƙasar. Muƙamin da ya baiwa Robert Kennedy dai wani abu ne da zai janyo rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan majalisa, musamman ma dai na adawa.
In a speech at his Mar-a-Lago resort, Mr. Trump praised Mr. Kennedy. Mr. Kennedy.
Wakilin BBC ce a jawabin da ya daga wurin shaƙatawa na Mar-a-Lago, Mr. Trump ɗin ya yaba Mr. Kennedy, inda ya ce babu wanda zai iya aikin inganta fannin lafiya a Amurka kamar shi. Kennedy dai mutum ne mai janyo cece kuce kan allurar rigakafi, musamman ma dai ra'ayinsa zamanin annobar corona. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A karon farko tun bayan nasarar da ya a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da aka yi kwanaki 10 da suka gabata, Donald Trump ya gabatar da jawabi ga magoya bayan shi a dabdalar da aka shirya a wurin shakatawarsa da ke Mar-a-Lago a Florida. Mr. Trump ya ce abu ne mai mahimmanci, wato abu mai mahimmanci da zai mai da hankali a kai shine kawo ƙarshen yaƙin da Rasha, wato Rasha ke yi da Ukraine, da zarar ya sha rantsuwar kama aiki a watan Janairun baɗi.
We're going to work on Middle East, and we're going to work very hard on Russia.
Trump kenan yake cewa za mu yi aiki tukuru kan Gabas ta Tsakiya, za kuma mu yi aiki tukuru domin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Dole ne mu kawo ƙarshen wannan yaƙin. Tsibirin Guadeloupe da ke yankin Faransa ya sanar da barkewar annobar zazzaɓin dangi wanda sauro ke yadawa. Hukumomin yankin dai sun fitar da sanarwar cewa barkewar cutar ta zo musu ƙasa, wato katsahan, don haka idan ba a yi gaggawar ɗaukar mataki ba za ta yaɗu kamar wutar daji a ɗan ƙaramin tsibirin. Alamomin cutar dangi sun haɗa da zazzaɓi mai zafin gaske da ciwon kai da zafin ƙirji, wasu lokutan kuma da mura. A ɓangare guda kuma tuni asibitoci a yankin suka sanar da kwararar marasa lafiya da suka kamu da wannan cuta. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To.
Madalla, sai kuma rahotannin da za mu faro daga Sri Lanka. Gamayyar jam'iyyun siyasa ta shugaban Sri Lanka na sahun gaba a sakamakon zaɓen 'yan majalisu da aka gudanar. Kawo yanzu dai haɗakar ta shugaba Anura Kamar wato Kumara Dissanayake ta National People's Power tana kan gaba a sakamakon zaɓen da kashi 60 cikin 100. Ga fassarar rahoton editanmu na wato kudancin Asiya, Ambrasan Ithrajan.
Yanzu haka dai gamayyar jam'iyyun ta shugaba Kumara ce ke da rinjaye a kujerun majalisar dokoki da aka riga aka sanar da sakamakonsu. A majalisar da ta gabata, gamayyar tana da kujeru uku ne kacal daga cikin 225 na majalisar. Idan aka tabbatar da sakamakon, jam'iyyar ta Mr. Kumara ce za ta ƙwace rinjaye a zauren majalisar. An dai zaɓi shugaba Kumara ne a cikin watan Satumba, inda ya yi alƙawarin yaƙi da rashawa da kuma saita ƙasar. Samun kashi 2 bisa 3 na kujerun majalisar dai zai baiwa shugaban ƙasar dama ta ƙara kama madafun iko da aiwatar da sauyin da yake buƙata a ƙasar da ke fama da matsalar tattalin arziki. Sai dai akwai alamar gwamnatin za ta sha wahala sosai wajen aiwatar da alkawuran da ta ɗauka saboda ɗimbin bashin da ake bin ƙasar daga ƙasashen waje.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Ambrasan Ithrajan. To daga siyasar ƙasar Sri Lanka sai kuma ta Najeriya, inda babbar jam'iyyar adawa ta PDP reshen jihar Ondo ta zargi jam'iyyar APC mai mulki a jihar da yunƙurin tayar da zaune tsaye a zaɓen gwamnan da za a gudanar a gobe Asabar. PDP ta zargi cewa wasu jigajigan jam'iyyar APC sun yi haya 'yan dabar wato bangar siyasa domin hana ɗan takararsu da magoya bayansa jefa ƙuri'unsu a yankunan da suke da gagarumin magoya bayan. Sai dai jam'iyyar APC ta ce jam'iyyar PDP ta hango shan kaye ne. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton daga Akure, babban birnin jihar ta Ondo.
Ko da ke kawo wannan safiya ana shida alamun zaman lafiya a ciki da kewayen jihar Ondo, to amma kuma jam'iyyar PDP ta yi kakkausar suka kan zargin wani yunkuri da ta ce jam'iyyar APC mai mulki ta kitsa haifar da cikas gabanin zaɓen gwamna da za a yi ranar Asabar da ke tafi. A cewar PDP, jam'iyyar APC ta yi haya da tura 'yan daba a sassa daban-daban domin kai wa 'ya'yanta hari, ta kuma nuna shakku kan yawan jami'an tsaro na farar hula da aka tura a jihar a lokacin wannan zaɓe. Edi Olafeso, shugaban kwamitin yaƙi neman zaɓen gwamnan jihar Ondo na PDP a wannan shekara ta 2024, ya bayyana cewa wasu magoya bayan jam'iyyar PDP guda bakwai sun samu munanan raunuka bayan da wasu da ake zargi 'yan jam'iyyar APC ne suka kai musu hari a ƙaramar hukumar Idanre. Alhaji Abdullahi Ibrahim, kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa.
E, saboda abubuwan da suka bayyana ƙarara na gayyato 'yan zaune gari banza da ma waɗanda ba 'yan jihar watan Ondo ba, makwauta, su shigo da motocinsu, mun gansu suna zuwa baki, kuma da alama 'yan daba ne. Saboda haka 'yan jarida su gani, duniya ta gani, sannan kuma su hukuman tsaron su tabbatar da mun gindaya hujjojinmu mun nuna musu.
Tuni dai jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta yi watsi da wannan zargi da jam'iyyar PDP ta yi. Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC ta ƙasa. Ya ce jam'iyyar PDP ta hango shan kaye ne shi yasa ta fara kame-kame.
Ba wani abu ba ne illa alamar cewa jam'iyyar PDP ta karaya. Ta yaya za a yi wanda ke mulki a kan karagar mulki kuma zai ɗebo 'yan daba ko 'yan banga domin su tada zaune tsaye? Ai duk mutumin da kaga yana tada zaune tsaye ko yana ƙoƙarin tada zaune tsaye, to ya san cewa bai da asara ne dan aka samu yamutsi. Amma jam'iyyar APC ita take mulki a jihar Ondo, ita kuma take yi wa jama'a abubuwa na ci gaban rayuwa da jin daɗin rayuwa wanda muke sa ran wannan zai sa a sake zaɓenta. To tunda tana da ƙwarin gwiwar cewa jama'a za su zaɓe ta, ta ya za a yi ta ɗebo sojojin haya ko kuma 'yan tarzoma su zo su tada zaune tsaye? PDP kawai ta riga ta hango kaye ne a kanta, shi yasa take wannan kuka, tana so ne ta riga rangwada dan idan an kada ita ta ce a'a, ai dama ga dalili.
Idan da ba manta ba, wannan zarge-zargen na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da tashe-tashen hankulan siyasa a jihar Ondo yayin da zaɓen gwamna ke tafe a gobe Asabar. Jam'iyyar PDP ta bayyana ƙwarin gwiwar cewa duk da tursasawa da barazana da ake yi musu, nasara a gare su take zuwa. Masana harkokin siyasa sun nuna cewa zaɓen na gwamna zai fi zafi a tsakanin 'yan takarar gwamna na jam'iyyar PDP da kuma APC. 'Yan takarar biyu, Agbola Ajayi na PDP da kuma gwamna mai ci Lucky Aiyedatiwa na jam'iyyar APC, sun kasance tamkar ɗan juma da ɗan jummai. Dukkansu sun kafa tarihi na zama mataimakan gwamna na marigayi Rotimi Akeredolu a jihar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Akure, babban birnin jihar Ondo a Najeriya.
To rahotanni daga yankin Sabon Birni a jihar Sokoto sun ce dakarun Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai da askarawan gwamnatin jihar Sokoton suna can suna yakar 'yan fashin daji da ke dabar ƙasar gumin ɗan bindigan nan da aka fi sani da Bello Turji. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yau dai an shiga rana ta huɗu ana taɓarin wuta a wasu garuruwa na yankin Sabon Birni na jihar Sokoto sakamakon wani samame irin na ayita ta ƙare da dakarun Najeriya suka kaddamar tare da gudunmawar wasu ƙungiyoyin sa kai kan ƙungiyar 'yan bindigan da Bello Turji ke jagoranta. Wani mutumin yankin wanda baya so a ambata sunansa saboda dalilai na tsaro ya bayyana halin da ake ciki.
Ƙarar bindigogi kamar muna Gaza, za ka ji abun ba daɗi. Kwana 3 tun ƙarfe 9 na dare za ka isko bindigogi na ta ƙara ɗakunan mu. Wallahi in an ka halba wata bindiga sai ka ji da ɗaya duniya kamar ma ɗakunan mu za su tashi.
To wannan rugugin wuta da kake bayani, a ina da ina ake yin sa?
Yanzu inda sun kai target shine Tara, Gatawa, Kurawa da Wadama Sabon Birni. Nan na ƙarar bindigogi ka hitowa.
To me ya kawo wannan harbe-harben bindigogi?
Ba wani abu ba ne irin yadda shi Turji ya baro wani yanki na Zamfara ya dawo wani yanki na tsakanin Isa da Sabon Birni. Ya dawo ya aje kaya ne, duk inda an ka tashi sai shi gudu ya taho domin yawa mutane irin aikin da ya saba na aika-aika.
To tsakanin suwa da suwa ake wannan artabu?
Sojojin Najeriya na da haɗin gwiwa na Civilian JTF da kuma waɗanga 'yan banga waɗanda gwamnatin jihar Sokoto tabba training suna. Kana ji yanzu maganar gama da kai, kana jin ga wata bindiga can ta ƙara. To ire-iren ɗaya daga cikin ababen da aka yi da su kenan.
Da suwa kuma?
Da sojoji ne da kuma waɗanga yaran Turji, yaran Turji bandits. Ƙara wannan ƙara da ka ji a bindiga ta wanka, kana jin ga bindiga nan ba.
To yanzu waɗanne bayanai kuke fitowa daga wajen da ake waɗannan harbe-harben bindiga ko kuma wannan artabu?
Bisa ga bayanan da mun ka samu, ana cin nasara, kuma sojojin Najeriya sun yi iyaka ƙoƙarin su domin sun bi su daji ana ta fafatawa. Kaga sana adadin abin da an ka kashe da ɓannar da an kai musu, tunda ba soja nake ban gane wannan, amma dai bayanan da muka ji suna daɗaɗa mana rai. In an ka ci gaba da yin haka ne, in Allah da za a ci galaba gare su kuma za a yi nasara.
To ko kuna ganin su 'yan bindiga suna fitowa daga wuraren da ake wannan ba ta kashi?
Sai dai wancan gehe na wajen teƙe can suke da inda suke da inda suke iya ruga da gudu, amma nan inda an ka tare a sojoji sun hana su wuciya. An yi musu ƙofar rago ga wani gehe, kuma in an ka ci gaba da haka ne Allah da za a yi nasara. Za a murƙushe su da yarda Allah.
Yankin da jami'an tsaron ke wannan gumuzun gumaza a gabashin Sokoto dai yana ɗaya daga cikin wuraren da ke matuƙar fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga waɗanda kan kashe mutane, su sace wasu don neman kuɗin fansa, su kuma sace kayan abinci da dabbobi da sauran dukiyoyi. Al'amarin da ya haifar da tashin hankali da kantar talauci da ma tilastawa mutane da dama yin gudun hijira zuwa wasu wurare. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To kan batun na 'yan bindiga, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fama da kuka da matsaloli na tsaro, wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa ta ɓulla a yankin arewacin ƙasar, kuma tuni ta soma hallaka mutane.
Wani ƙari akan mummunan barazanar da dama muke fama da ita na 'yan bindiga, saboda mutane ne waɗanda su ma suke riƙe da makamai kuma suke ikirarin cewa suna jihadi ne.
Sai dai hukumomi na cewa sun fara ɗaukar matakan daƙile ta.
Hafsan hafsoshin sojoji da shi shugaban sojoji na ƙasa da ruwa ɗin har da na sama sun zauna sun ɗauki tsarurruka wanda kuma ya gamsar da ni na yadda za su bullo wannan lamarin.
Shin ya aka yi aka waye gari cikin wannan sabuwar barazana ta tsaro? Daga ina ƙungiyar ta samo asali? Ta yaya kuma za a iya hana bazuwarta a cikin hanzari? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta adireshin mu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Da kuma haka agogo ya zo ƙarfe 8 saura kwata a jihar Sokoton Najeriya da Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri na hantsi yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji haɗakar jam'iyyun siyasa ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban Sri Lanka na sahun gaba a zaɓen 'yan majalisun da aka gudanar. To madalla, bar mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda hukumar 'yan sandan jihar Maradi da haɗin gwiwar hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi suka sha ɗamarar yaƙi da matsalar shaye-shaye tsakanin matasa, musamman a cikin makarantu, inda suke wayar da kansu da kuma zama da shaye-shayen ke zama babbar illa ga tarbiyyarsu. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Wani syrup cikinta sai ka ji ka maza ka faɗa rami. Gaskiya na bari saboda ba daɗi.
Wani ɗalibi kenan yana bayyana matsalar da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi da ya ce ya taɓa ta'ammali da su amma kuma ya daina. Makarantar CSP Evangelic ta birnin da Maraɗi ce mataki na farko na wannan gangami da hukumar 'yan sandar ta jihar ta shirya domin kyautatawa da inganta rayuwar ɗalibai da ke zama manyan gobe da kuma waɗanda su ne ake sa ran za su tafiyar da ƙasar gobe. Inspector Principal Hadiza Sa'adu ita ce ke jagorantar wannan gangamin, ta mana ƙarin haske kan batun tana cewa.
Dalilin wanga aiki wajen aikin mu ne cikin komisariya da gendarmerie da duka inda ke da structure mai kare hakkin yara, sai aka ga yara suna ga bacewa, kuma abin nan ina yake tasowa? Daga lakwal yake tasowa. To sai muka ce ya kamata mu samu lokaci mu shiga lakwal, mu yi sensibilizan yara, mu kwatanta musu ke shan shishan nan da wannan abubuwan da suke yi duka baya da kyau ga ƙasan mu, kuma yana mai da ƙasan mu baya. Yanzu fara ne muka yi, yau ne muka fara wannan lakwal ce muka yi cible, ita ce Evangelic.
Shi kuma a nashi ɓangare Shamsuddin Ibrahim, shugaban makarantar ta CSP Evangelic, yabawa yayi da wannan mataki na hukumar na 'yan sanda kamar haka.
Wannan faɗakarwa da suka kawo zai taimaka sosai domin a magance irin waɗannan halaye da muke ganin cikin lakwalolinmu. Gudunmuwar da za mu ba da shine abin da suka jaddada shine mu sa ido mu ga an kiyaye wannan kuma an sa shi cikin aiki. Ɗalibai, abin da muke jira, abin da suka ji da dukan gargaɗi da jan kunne da suka ji da wannan safiya, su sa shi cikin aiki, su kiyaye domin lafiyar su kuma da lafiyar al'umma. Iyaye, muna roƙon su yadda kowa zai sa ido ga 'ya'yansa.
To ko da wace ishiya matasan suka kalli wannan mataki na hukumar na 'yan sanda? Wasunsu sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Mun gane delinquency ba ta da kyau, harka shaye-shaye hakan ga abu ne wanda ke iya jaya mutum daga cikin jama'a, yana iya sa mutum ya rasa rayuwa ma za a cewa kuwa. Me yasa za a cewa mutum ya rasa rayuwa? In mutum ya rasa rayuwa, kamar wanda ya rasa avenir ɗin shi kenan, ya rasa rayuwa kenan. Ba hira a ce mutum ya zo yana shaye-shaye, yana abubuwan da ba su kamata ba. Mun gane abubuwan da aka kwatanta mana kuma mun ƙaru da wanga message wanda muka saurara, alhamdulillah.
Wani abokin shi ke sa shi, wani kuma ra'ayin kanshi shi ke sa kanshi shaye-shayen shisha, wani syrup, wata giya, wani abu da kaga abokinka ya abu kamar dai matashi mai matacciyar zuciya.
Hukumar ta 'yan sanda ta kuma bayyana cewa akwai makarantu sama da 10 na cikin birnin na Maraɗi da suke sa ran ziyarta domin gudanar da wannan aiki na waye kan ɗaliban da kuma ba su damar bayyana matsalolin da ke damun su.
Ta gaida Cima'ila Isufu, yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
A Najeriya, matsalar tsaro da ambaliyar ruwa na daga cikin manyan matsalolin da masana ke cewa ke ƙara haddasa ƙaranci da tsadar abinci, musamman a arewacin ƙasar, inda galibi manoma yanzu ba sa iya zuwa gonakinsu sakamakon fargaba na hare-haren 'yan bindiga da kuma yawan faɗace-faɗacen manoma da makiyaya. Malam Bukar Ali ɗaya daga cikin wasu manoma ne da ke garin Gamboru Ngala na jihar Borno, Arewa maso gabashin Najeriya, da ke kokawa da ibtila'in ɓarnar da dabbobi suke yi musu, da hakan ya haifar musu da fargaba game da samar da abinci a yankin. Da dama manoman da sauran al'ummomi ba su daɗe da sake komawa yankin ba.
Alhamdulillah, banan nan an yi noma sosai saboda wahalar yunwan da aka fuskanta baya, an bar mutane sun yi noma.
Kuma gashi noman ya yi kyau, kuma dabbobin nan kawai da safe da mun je mun ganin abun dawa gaba ɗaya an ci mana da. Gaskiya ya ja mana kuma baya sosai, duba ga yunwan da ake fama, mutane suna expecting gashi sun samu abincin da za su ci, kuma gashi dabbobi sun ci mana abun.
Alƙaluman tashin farashin kayayyaki na shekara-shekara na ƙasar Saudi Arabia sun kai kashi 1.9% a cikin watan Oktoba idan aka kwatanta da irin wannan wata a cikin shekarar da ta gabata, wanda hukumar lura da ƙididdiga ta ƙasar Gastat ta ce tashin goron zaɓen kuɗin hayar gidaje ya haddasa. A cewar hukumar ta Gastat, ainihin kuɗin hayar gidajen ya nuna ƙaruwar shekara da kashi 11.6%. Darajar kuɗin crypto na Bitcoin ta kai mafi kololuwar da aka taɓa samu a ranar Alhamis, inda ta haura cikin sauri zuwa dala 93,000, a yayin da ake ta zumuɗi game da harkar crypto ɗin a ƙarƙashin mulkin zababben shugaban Amurka Donald Trump da ya alwashin ƙarfafa harkar kuɗin intanet. Ƙaruwar buƙata daga kwastomomi ya sa kamfanin sufurin jiragen sama na Emirates na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sanar da nasarorin da ya samu na kuɗaɗen shiga na rabin shekara, inda ya wallafa ribar da ya samu ta dala biliyan 10 da miliyan 4.
A gaida Bilkisu Babangida, to da muka koma Amurka, zababben shugaban ƙasar Donald Trump ya yi jawabi na farko ga Amurkawa bayan lashe zaɓen shugaban kasa da aka yi kwanaki 10 da suka wuce. Da yake jawabi a wani biki da aka shirya domin gana da magoya bayansa na kusa a Florida, Mr. Trump ɗin ya sha alwashin bayar da fifiko ga batun kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine inda wato da zarar ya karɓi mulki. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Zababben shugaban ƙasan ya buɗe jawabin nasa ne da mika saƙon godiya ga masoya da suka jajirce wajen samun nasararsa, sannan ya masa albishir da samun shugabanci na gari daga nasa ɓangaren. Ya ce kwata-kwata babu wanda ya taɓa zaton zai samu nasara da gagarumin rinjaye a zaɓen da ya gabata. Mr. Trump ya ce da zarar ya sha rantsuwar kama aiki a watan Janairun baɗi, gwamnatinsa za ta tashi tsaye domin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine.
We're going to work very hard on Russia and Ukraine. It's got to stop.
Ya ce za mu yi aiki tukuru game da rikicin Rasha da Ukraine, dole mu kawo ƙarshen yaƙin. A yau na ga rahoto a kan yaƙin, kuma an kashe dubban mutane, ko dai sojoji ko fararen hula, duk mutane ne aka kashe. Amma za mu yi aiki tukuru domin kawo ƙarshen yaƙin. Donald Trump ya kuma sanar da naɗin Robert Kennedy a matsayin sakataren lafiya, lamarin da wasu 'yan adawa ke ci gaba da suka. Da yake jawabi, zababben shugaban ƙasan ya bayyana Robert Kennedy a matsayin fitaccen mutum kuma wanda zai bayar da mamaki a nan gaba.
We want you to come up with things and ideas and
Ya ce muna buƙata ka bullo da dabaru da hanyoyin aiwatar da tsare-tsaren da muka sha ji kana magana a kai, kuma ina da yaƙinin cewa za ka yi aiki mai inganci. Babu wanda zai iya yin irin aikin da za ka yi fiye da kai, domin haka ina taya ka murna da kuma iyalanka. Zababben shugaban ƙasan dai ya ce Mr. Kennedy zai kare muradun Amurkawa daga kamfanoni masu sarrafa kayan abinci masu illa da kuma taimakawa wajen dawo da martabar Amurka.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, ta sai kuma Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni.
Tawagar Super Eagles ta Najeriya, wadda ta taɓa lashe gasar nahiyar Afirka har sau uku, tana cikin tawagogin ƙasashe biyar da suka samu tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekara ta 2025 a zagaye na kusa da na ƙarshe da aka buga a jiya Alhamis. Nasarar da Libya ta samu akan Rwanda da ci 1-0 ya sa Najeriya ta samu tabbacin zama ta ɗaya a rukuninta tun ma kafin ta fara wasanta da Benin. Victor Osimhen ya zura ƙwallo a raga yayin da Super Eagles sun ta yi kunnen doki da ci 1-1. Sakamakon da ke nufin Benin da Rwanda da Libya duk za su buga wasannin ƙarshe na rukunin da damar zuwa gasar a Morocco. A sauran rukunin kuma, 'yan wasa 10 na Tunisia sun zura ƙwallo a minti na 93 a wasan da suka yi nasara akan Madagascar da ci 3-2. Sana kuma suka kafa tarihi a gasar, inda za su buga gasar a karo na 17 a jere. Gabon da Afirka ta Kudu da Uganda duk sun samu nasu tikitin ba tare da sun take wasa ba, bayan da sauran sakamakon wasannin rukunin suka dace da abin da suke buƙata. A halin da ake ciki kuma, fatan da Ghana take yi na neman shiga gasar na nan daren bayan da Sudan ta sha kashi a gidan Nijar da ci 4-0. Ghana, wadda ta lashe gasar AFCON har sau huɗu, yanzu ya zama mata dole ta doke Angola, wadda ta riga ta samu nata gurbin a Luanda a yau Juma'a, domin ta ci gaba da farautar tikitin zuwa gasar ta shekara ta 2025. Yayin da ake fafatawa a nahiyar Afirka, su ma nahiyar Turai suna gwagwarmaya a tasu gasar ta UEFA Nations League, inda a wasannin da aka buga a jiya Alhamis, Italiya ta doke Belgium da ci 1 mai ban haushi. Wasa tsakanin Faransa da Isra'ila ya kare can jaras, wato babu ci. Girka ta sha kashi a hannun Ingila da ci 3-0, inda Jamhuriyar Ireland ta doke Finland da ci 1 mai ban haushi. Ita ma North Macedonia ta yi nasara ne akan Latvia da ci 1-0.
Manchester United da Arsenal na fafatukan sayan tsohon dan wasan Manchester City Leroy Sane daga Bayern Munich, yayin da kwantaragin dan ƙasar Jamus din mai shekara 28 zai kare a bazara mai zuwa. Wannan dai na nufin cewa Bayern na fuskantar haɗarin rasa dan wasan a bazara mai zuwa a kyauta, wanda hakan na iya tilasta mata karɓar tayin da ya kasa da asalin farashin dan wasan. Amma yayin da sabon kocin United Ruben Amorim ke shirin fara jan ragamar ƙungiyar, kuma goya bayan club din na ganin Sane ya kasance irin dan wasan da zai iya taka musu rawar gani.
Sunana Abdulsamad Bala, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kawo Sane a Manchester yanzu gaskiya bana jin zai ba da wata fa'ida, duba da 'yan wasannin da Manchester suke da su wanda suke buga matsayin gefe kenan, akalla sun kai mutum huɗu. In muka duba irin gudunmuwar da ɗan wasa Garnacho da Amad Diallo da shi kanshi Rashford, duk da baya kan ganiyarsa a yanzu, da Antony, ina ganin ko da Manchester za su nemi ɗan wasa Sane, to ina ganin sai dai ko a ƙarshen kaka, amma a yanzu a tsakiyar kaka bana jin gaskiya zai ba da wata fa'ida.
Sunana Usaini Ai Mahmud daga nan garin Zaria. A magana ta gaskiya, zancen neman da Manchester United ke ma ɗan wasa Sane ya ɗan zo min da ruɗani. A ba na raina iyawar shi ba ne ko gogewar shi, sai dai abin da ke faruwa, wato yanzu ne Manchester United ke nema taimakanta wani sabon gini. Kowa ya sani kuma tun ranar gini ake zane. Ina gani abu mafi kyau da dacewa shine a jira wannan koca ya zo ya fara sabawa da 'yan wasa da yake tare da shi. Yana da 'yan wasa gogaggu a Sporting Lisbon wanda in so samu ne irin su ya kamata mu kawo wadda za su fara baje hajarsu sabuwa yanzu duniya ta san su.
Rahotanni daga Sifaniya na cewa tsohon dan wasan bayan Real Madrid da Sifaniya Sergio Ramos mai shekara 38 yana tattaunawa da club din Corinthians na Brazil, kuma alamu na nuna cewa ba zai koma filin wasan Bernabeu ba duk da matsalolin raunin da club din na La Liga ke fama da su. Sunan Ramos da ya fara yawo ne a Madrid cikin 'yan kwanakin nan bayan raunin ACL da Eder Militao ya ji, inda zai yi jinya har ƙarshen wannan kakar wasan. Yana nufin cewa Los Blancos tana neman sabon mai tsaron baya na tsakiya, kuma an ambaci tsohon dan wasan mai shekaru 38 a matsayin wanda zai iya maye gurbinsa ko da kuwa na wucin gadi ne. A cewar kafafen yaɗa labarai a Brazil, an samu ci gaba a tattaunawa tsakanin Ramos da Corinthians, wanda shugaban su Fabinho Soldado shi ma ya tabbatar da cewa tsohon dan wasan bayan na cikin jerin sunayen 'yan wasan da suke nazari a kai. Arsenal na sa ido kan halin da dan wasan Real Sociedad da Spaniya Martin Zubimendi ke ciki domin ganin yiwuwar shawo kan dan wasan mai shekara 25 ya koma taka leda a arewacin London. Arne Slot ya ayyana Zubimendi a matsayin dan wasan da ya nemi ya kai Liverpool, amma shugabannin na Anfield ba su iya kulle yarjejeniyar ɗaukar dan wasan ba. Amma yanzu Arsenal ce ke kan gaba wurin zawarcin dan wasan sakamakon kyakkyawar dangantaka da ke tsakaninta da Sociedad bayan cinikin da suka yi na Mikel Merino. Amma kuma goya bayan Arsenal na ganin Zubimendi na iya taka rawar gani idan har ya koma filin wasan Emirates.
Kwamar Ahmed Lalla daga haɗe da jihar Jigawa, mai goyon bayan Arsenal. Gaskiya ne shi wannan ɗan wasan tsakiya Zubimendi wanda yake a Real Sociedad, in ya zo Arsenal zai iya dacewa, kuma muna buƙatar ɗan wasa kamar sa a kasancewar a kamar Odegaard wanda kusan shi ke jagorantar tim ɗin mu a yanzu, rashin sa ya kama mana tasgaro da yawa. To zuwan shi kansa wannan ɗan wasa zai taimaka wa ƙwarai. Duk lokacin da aka ce Odegaard baya nan, akwai wanda zai iya wasa makamancin sa. Saboda haka zuwan wannan ɗan wasan ba ƙaramin gudunmawa zai bawa a kulob ɗin Arsenal ba.
An naɗa Claudio Ranieri a matsayin kocin Roma har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, watanni 6 bayan ya sanar da yin ritaya. Ranieri ya kuma karɓi mukamin baiwa mahukuntan ƙungiyar shawara, kuma zai taimaka wajen neman koci na dindindin. Naɗin nasa da ya zo bayan koren Ivan Juric ne ranar Lahadin da ta gabata. Bayan kashe sama da fa miliyan 80 a kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara, Roma tana matsayi na 12 a teburin Serie A da maki 13 bayan wasanni 12, kuma tana mataki na 20 a teburin gasar Europa League da maki 5 bayan wasanni huɗu. Yanzu kuma sai fagen wasan tennis, inda tsohon dan wasan ƙwallon kafa Diego Forlan ya yi rashin nasara da ci 6-1, 6-2 a cikin mintuna 47 a wasan ƙwallon tennis ɗinsa na farko da ya buga. Tsohon dan wasan Manchester United da Atletico Madrid mai shekara 45 da abokin wasansa dan Argentina Federico Coria sun sha kashi ne a hannun 'yan wasan Bolivia Boris Arias da Federico Zeballos a gasar Uruguay Open a birnin Montevideo. Forlan dai ya kasance dan wasan ƙwallon tennis a lokacin ƙuruciyarsa, kuma ya sake komawa wasan ne gadan-gadan bayan ya shafe shekara 20 yana wasan ƙwallon ƙafa.
Ta gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni. To masu sauraro, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Babban labarinmu na cewa su wane ne za su fafata a zaɓen gwamnan jihar Ondo. Akwai kuma labaran wasanni da muka wallafa, sannan kuma ko Trump zai yi afuwa ga mutanen da suka yi tarzoma saboda shi a shekarar 2020, shi ma yana nan a shafin namu. Mun kuma wallafa bidiyon kusan malamanku tare da Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Akwai Isra'ila na aikata laifukan yaƙi a Gaza, shi ma yana nan a shafin namu, da kuma yadda 'yan bindiga suka sace yara 'yan makaranta a jihar Katsina, Najeriya. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa, Daniel Ocha ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu na lafiya.